Allah ce kar ka sanya wani abun bauta tare da Allah wanda za ka riƙa a matsayin wanda za a yi masa wani abu cikin wanda Allah kaɗai ya cancanta a yi masa na bauta kenan. Fataq'uda, idan ka yi haka za ka zama mazmuman, abin zargi, makhzulan, abin taɓarwa. Wannan aya ita ce take buɗe dukkan wato ƙa'idoji da hukunce-hukunce na alaƙa tsakanin bawa da Ubangijinsa da kuma alaƙoƙi tsakanin bayi da junansu, irin waɗanda wannan sura take karantarwa kuma take ƙunshe da su. Kamar yadda muka faɗa a cikin shimfiɗar wannan sura, mun ce ɗaya daga cikin jigajigan darussan da ke ƙunshe a cikinta shine nuna wa ɗan adam yadda alaƙa take tsakaninsa da rayuwarsa, rayuwar duniya da rayuwar lahira, da yadda zai kyautata ta. Ana kyautata rayuwar lahira ne idan an kyautata alaƙa tsakanin mutum da Ubangijinsa. Rayuwar lahira kuwa ita ce wadda Allah ya ambace ta a ayar baya, wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Sannan kuma ta hanyar kyautata alaƙa tsakanin mutum da mutum da sanin haƙoƙi na zamantakewa, yadda za ka ba wa kowa haƙƙinsa, wannan shi zai sa ka ji daɗin rayuwar duniya, ka kuma mori zamantakewa da mutane ta yadda kowa za ka ba shi haƙƙinsa, kai ma kuma ka nemi naka ka samu. Wannan kuma shine ƙa'idar da take cikin man kana yuridu al'ajila ajjalna lahu fiha ma nasha, tunda ta yi magana akan rayuwar duniya. Rayuwar duniya ɗin akwai mai kyau irin ta mumini wanda zai ji daɗin rayuwar duniyar kuma ya ji daɗin rayuwar lahira. Shine irin wanda ya dace da addu'ar da muminai ke yi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sannan kuma shine wanda ya dace da faɗin Allah ta'ala, man amila salihan min zakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. A ɗaya ɓangaren kuma waɗanda suka ɗauki fifita rayuwar duniya kaɗai, ba su damu da lahira ba, ballantana kiyaye haƙoƙin Allah, ba su damu kuma da kiyaye haƙoƙin mutane ba, ta yadda idan sun gamu da Allah za su samu damar warwarewa da shi da samun salama, ta yadda ba zai kama su da haƙƙin wasu a kansu ba. Waɗanda ba su damu da wannan ba su ne waɗanda rayuwarsu ta duniyar ba za ta musu amfanin komi ba. Su ne waɗanda Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam. Shine wanda zai samu duniyar amma a ƙarshe jahannama zai je. Su ne irin waɗanda a nan duniyar za su yi rayuwa ce duk da an ba su, amma a cikin ƙunci suke. Suna da kayan abubuwa na more rayuwa a waje a zahiri, amma ba sa more rayuwar a cikin zuciyarsu, saboda duniyarsu sun sa ta kamar yadda ake sa riga ne. Mumini kuma ya ɗauki duniyarsa ya ƙunshe ta kamar yadda yake da zuciyarsa a rufe a cikinta yake jin daɗi da annashuwa, sai zama zuciyarsa a nan duniyarsa take, sai ya ji daɗinta. Amma wanda duniyarsa take gangan jikinsa, sai dai ya sa ta a tufafi, take cikin abun hawansa, take gidan kwanansa, take cikin abincinsa da abun shansa da iskar da yake shaƙa, wannan ba zai taɓa morar duniya ba, saboda waɗannan abubuwa ghidha'ul badan ne ba ghidha'ul qalbi ba. Abincin gangan jiki ne, kuma abun kula da gangan jiki ne, ba abun kula da zuciya ba. Ba abun da yake gyara zuciya sai kyautata alaƙa tsakanin mutum da Ubangiji, da kyautata alaƙa tsakanin mutum da mutum, ta yadda mutum zai sauke kowane haƙƙi, kuma ya zama idan ya je wajen Allah zai samu damar kuɓuta akan kowane haƙƙi. Wanda bai samu damar wannan kuɓutar ba, Shine wanda zai yi rayuwa irin rayuwa ta wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Sai dai ya zauna tare da shaiɗan, shine babban abokin hulɗarsa, saboda shaiɗan ɗin shi yake dictating masa me ya kamata ya ji daɗi da shi, ba shi da kansa yake zaɓa wa kansa ba, sai shaiɗan ya rinka sa masa me zai ji daɗi da shi. Shine waɗanda istahwaza alaihimu shaytanu fa ansahum dhikrallah. Shaiɗan ya riga ya mamaye zuciyarsu da gabansu, sai ya mantar da su ambaton Allah, sai ya zama su ne rundunar shaiɗan. Ula'ika hizbu shaitan, ala inna hizba shaitani humul khasirun. To wanda kuma ya riki shaiɗan a matsayin wanda shi yake tsara masa rayuwarsa, to zai zama cikin waɗanda zayyana lahumu shaitanu a'malahum. Shaiɗan zai rinka ƙawata masa duk abin da yake yi, sai ya ga abin da ya ɗauka shine daidai, abin da Allah ya saukar ba shine daidai ba, abin da manzansa sallallahu alaihi wasallama da rayuwa ta annabawa ba shine daidai ba, sai zama yana cikin kunci na bautar shaiɗan ta yanda shi bai sani ba. Idan ya je lahira, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce da shi, alam a'had ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan, ban yi alkawari da ku ba cewa kar ku bauta wa shaiɗan. Shi kuma ya ɗauka cewa ba wa shaiɗan yake bautawa ba, alhali wa shaiɗan ɗin ya bauta, domin duk wanda ya zama shaiɗan shine ke ƙawata masa abin da zai yi, kuma ya bi na shaiɗan, ya bauta wa shaiɗan kenan. To irin waɗannan su ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ce a kansu za su sha wahalar duniya, su sha wahalar rayuwar barzahu, kuma su tashi a ranar kiyama a cikin kunci da ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci na har abada. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayatina wa lam yu'min bi ayati rabbi. Don haka duk wanda ya rayu irin wannan rayuwar, to haka Allah madaukakin sarki zai sa shi ya tashi a ranar kiyama cikin tozarci, sai zama bai samu jin daɗin duniyar ba saboda ya yi rayuwa ta kunci, bai ji daɗin kwanciyar kabari ba saboda ya zama a cikin wahala, kuma ya tashi a lahira a matsayin marar gani. Saboda haka wannan surar daga nan ɓangaren shine inda za ta fara karantar da mu laduba na kyautata alaƙa tsakaninka da Ubangiji. Shi yasa da aka karanta wannan aya muka tsaya a kanta, domin nan shine jigo, nan shine tushe, nan shine asalin foundation, fundamental commandment na Allah na farko a duniya shine ka kyautata haƙƙi tsakaninka da Allah, ka bashi haƙƙinsa, kar ka haɗa shi da kowa a cikin bauta. Shi yasa duk inda Allah zai fara faɗan ƙa'idoji sai ya fara da wannan. Duk inda Allah ya fara jera commandments da zai ce a yi kaza, kar a yi kaza, to sai ya fara da haƙƙi na farko, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, kafin ya faɗi wani. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an, kafin ya faɗi wani. Haka nan ma kuma kafin ya jera waɗansu sai da ya fara da la taj'al ma'allahi ilahan akhar fataq'uda mazmuman makhdula wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, kafin kuma a faɗi waɗansu haƙoƙin. Za mu ji haƙoƙi da yawa a cikin nan, haƙoƙin iyaye, wa bil walidaini ihsana, haƙoƙin ƴan uwa da dangi, wa ati dhal qurba haqqahu, haƙoƙin.